A yi kashe-kashen ƙabilanci, muka kira su da Alƙur'ani, suka zauna, ba su bi wannan mugun nufin ba. Ai akwai waɗanda ba musulmin ba sun kakkashe wa'yansu wanda suke gaba su ba a jihohinsu, a kai musu abin sayarwa su kashe mutumin, wai dan musulmin su ɗau fansa. Na ce a ku bari, Allah ya hana mu abin da ba kyau. Wanda ya ga abin da bai mar ba ya yi ƙara, ko a zaɓe ko a wani abu. Wannan lokacin na yaba wa ma'aikatan tsaro, dukkan ma'aikacin tsaro na Najeriya. Ni dai a jina ban ji wanda yake ya yi wata mugunta ta ɓata Najeriya ba. Ma'aikatanmu na ɗamara na tsaro, sojoji ne, 'yan sanda ne, civil defense ne, ko waye, musamman 'yan agaji, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu tsayawa akan aikinsu don Allah. Kuma na yi kashedi, na ce duk wanda kuka ga baya son Najeriya ta ci gaba, ko zaɓe ya fito, kar ku zaɓe shi. Ba su da tunani. Za ka iya samun wanda ya taɓa yin shugabancin ƙasa da ƙuri'ar musulmi mai yawa da 'yar ƙuri'ar wanda ba musulmin ba, ya fito ya ce baya son musulunci, alhalin musulmin sun zaɓe shi da ƙuri'o'insu, ko kunya ma ba a ji ba, kuma ya ce wai ai zanga-zanga. To kar ku yarda da zanga-zanga, 'yan Najeriya gaba ɗaya. Kuma bari ku ji, na yi kiran nan da mu taho mu zaɓi Muslim Muslim. Wallahi a labarin da na ji, akwai kiristocin da suke son ƙasar nan da zaman lafiya sun amsa. Kuma akwai wanda sun yi gwamnati tare da Buhari. Wani sai ya ce ai an zo da maganar canji, shi ya jawo wasu wane baƙin jini suka faɗi. A'a, shi Buharin ai ya ci a garinsu, an ce ya ci wajen da 500 ko abin. To ba shi ya ce a rufe bankin ba, inyamuransa ɗin kuma yanzu idan tsautsayin rufe bankin ya kama shi, Buhari za a taɓa ne ko inyamurin? To wanda ya laifi shi za a wa. Saboda haka muna godiya ga al'ummar musulmi. Kuma zaman duniya wata rana daɗi, wata rana wahala. To in dai musulmi ne, a lokacin daɗin da lokacin wahalar mu riƙe ubangijinmu. Ajaban li amril mumin, inna amrahu kullahu lahu khairun, in asabarhu sarra'un shakara fa kana khairan lahu, wa in asabarhu darra sabara fa kana khairan lahu. Wannan hadisi akwai shi, duk da cewa wani gurin watakila na tsallaka, walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Saboda haka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ji labari an samu gobara a jihar Borno. Allah ya yaye wannan masifa. Kuma na yaba wa gwamnan da aka ce ya ba da kuɗi ya kai miliyan 1000 ga 'yan kasuwar. Ina roƙon Allah ya sa waɗanda ya ba kuɗin, Allah ya sa su ba mutanen. Allah ya sa kar wani ya ce zai taɓa wannan abun. Ina kira ga mai girma gwamna Profesa Zulum, ka zuba ido kar a ci kuɗin nan, a taimaka wanda abin ya shafa ya je hannunsa. Ka kafa a yi bincike mai kyau. Mun san babban birni a nan arewacin Najeriya, watakila ma a tsakiyar Najeriya, da aka zo aka ƙona kasuwa, sai bayan an shekara wajen 20 muka gano masu addinin da suka ƙona. Da suka zo za a yi kasuwar, za a gyara ta, sai suka ce ba su yarda ba. Sai gwamna ya ce in ba ku mun shiru ba zan faɗi wanda suka yi. To ai an san addinin da yake nuna a zauna da kowa lafiya, a tsare. An san kuma wanda idan sun samu nasara za su kakkashe mutane akan hanya, wanda Islam bai yarda da haka ba. Za su nemi faɗa, wanda Islam bai yarda da haka ba. Mun san kuma mutanen da za su iya zuwa gari a ba su guri da komai su zauna su ƙullawa mutanen garin sharri. To mu musulmi kar mu yi haka, mu nuna nagartar musulunci, kuma mu zamanto mu a junanmu wani ya fi wani saurin ganewa, wanda bai gane ba sai daga baya. Kar mu zage shi, kar mu bi shi da mummunan magana. Wato Ubangiji ya ce da manzon Allah na Muhammad sallallahu alaihi wa sallama: khuzil afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Ka riƙi yafiya. Jama'ar musulmi, mu zama masu yafiya, kar mu bi shaiɗan ya zuga mu mu saba da ƴan uwanmu, da musulmin da wanda ba musulmin ba, ƴan Najeriya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Mutanen Borno da sauran gurare da aka samu abu mara daɗi, Allah ya mayar da sabon arziki. Allah ya sa gwamnati ta duba sosai.
Kuɗin nan ya je kuɗin hannun waɗanda aka abin ya shafa. Allah ya sa a yi bincike sosai mu ga wa'anne mutane ne. Idan an kama su, a faɗe su, a faɗi ƙabilarsu. Allah ka ɗora mu akan daidai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wannan za a yanke shi a fara.
Su sun san yadda za su yi aikin su. To, madalla. Amin.
Ok, wancan ɗin ne? Oh, wancan ne? Na gane. Minti 2 ko 3? Minti 2 ko 3? Minti 2 ne ko 3?
Wutiri ɗaya.
Kamar da Obasanjo ya ce a soke da wasu shugabanni da suke maganganu na ɗan magana.
Ɗaya, ɗaya, ɗaya,
Minti
Ɗaya ma ya isa. Tunda kun ce abin ya na ɗebo duka.
Ya ɗebo duka. Minti 1 kawai ya isa.
Yawwa, daidai.
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da uwansa da sahabbansa da wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashar alƙiyama. Allah sa muna cikin su. Bayan haka, kamar yadda muka sani, Allah maɗaukacin sarki ya kawo mu kwanuka masu albarka, shine hukumar ƙasa ta ba da lokaci da za a yi zaɓe, zaɓe kuma wanda an gabatar da shi cikin nasara da taimakon Allah. Al'ummar ƙasa sun yi zaɓe, kuma abin farin ciki, mu a inda muka yi zaɓe ba inda aka yi tashin hankali ko ina, an samu zaman lafiya. Haka kuma jami'an tsaro sun ba da gudunmawa na ba da kariya, kuma babu wata hatsaniya. To kuma kamar yadda aka sani, mu mun ja hankalin mutane a yi Muslim Muslim ticket. Allah da ikonsa kuma mutane sun karɓa, Allah ya saka kowa da alheri. Kuma cikin manya-manyan jawabai da malam ya dinga yi, shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, akwai nuna wa mutane hanya da za a bi, kuma Allah ya ba mu nasara. To roƙon da nake wa mutane shine akwai hukumomi da suka tanadi tsare-tsare. Tsare-tsaren nan shine samun wanda duk ya ga bai gamsu da abin da aka yi ba, to ana zuwa tribunal, dan nan ne mutum yake kai kukansa ko ƙorafinsa. Wannan yana daga cikin abin da mutane kamata su lura da shi ƙwarai da gaske. Ba a yin wata rigima. Daman hukumomin ƙasa sun ce akwai 'yan majalisa, akwai executive, sannan akwai judiciary. To don haka wanda yake da wani abu, to can zai kai. Sannan foreign observers, wato mutanen da suka zo daga waje suka zo sa ido, to ba su da dama da baki da za su sa mana baki a cikin harkokinmu na zaɓenmu. In suna da shi, ba za a Ingila ba, za a Amerika ba, wanda za ka je Ingila ka sa masa baki. Don haka ba ma buƙatar wani ya sa mana baki a harkokinmu. Kuma a ƙarshe, a yi biris da mutanen da suke ce a soke zaɓe, don wannan ba gaskiya ba ne, domin abin da duk ake yi a bayar an yi, kuma muna fata Allah ya sa yadda aka fara lafiya a gama lafiya cikin nasara. Assalamu alaikum.
Minti ɗaya ɗaya.
In wani ya faɗi wata nukuɗar, wani ya faɗi wata.
Shi kenan? In fara? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Sa'idu Hassan Jingir. Ni ne mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ƙasa kuma ta ƙasa da ƙasa. Kuma ni ne ma'ajin, wato ni ne sa'i na karɓar zakka da waƙafi na wannan ƙungiya. Sa'an nan kuma ni ne mafitin 'yan agaji na ƙasa. Sa'an nan kuma ni ne shugaban, ana cewa uban matasa. To, alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun yi zaɓuɓɓuka lafiya. Kuma mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Shugabanmu ya yi kira gare mu, ya same mu ‘ya'ya na ƙwarai. Wannan shugaba namu shine Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, cewa mu zaɓi Muslim Muslim. To, uba na ƙwarai, in Allah ya azurta shi da ‘ya'ya na ƙwarai, gidansa zai tafi lafiya. Don haka muka taru muka yi zaɓen nan da yardar Allah. Mu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna wa duniya musulunci da musulmi inda duk suke akwai zaman lafiya. Don haka ‘yan uwa musulmi, khudhul afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahili. Ku riƙi rangwame. Kaji wani ya zo yana zage-zagensa, yana maganganunsa na banza, ka rabu da shi. Mu dai nasara Allah ya ba mu ita, kuma taimako Allah ya mana. Ba 'yan Najeriya da mu musulmi ɗin da waɗanda ba musulmi ba da ma mara addini, in muka duba lallai ne ba abin da ya zan wajibi gare mu illa mu yi addu'o'in alkhairi ga shi Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da wannan kira da ya mana, ko mu gode wa Allah da Allah ba mu iko muka karɓa. To, a nan ina jan hankalin jama'a da mu ƙara natsuwa, kuma mu jira su shugabannin INEC ɗin su ba mu sanarwa. Kuma muryoyi guda biyu Annabi ya la'ance su. Murya ta ɗaya wadda farin ciki zai sa shi kuwwa, ya ta ihu, yana ma zagin Allah bai sani ba, wai shi yana murna. Kar ku yi haka. Mu farin cikinmu da godiyar Allah muke yi. Shi yasa ma aka kawo walima a musulunci. In murna ta yi murna, a yi walima, ko don aure da aka yi, ko don gida da aka gina, ko don mota da aka samu, ko don kaza, ko don kaza, ko don kaza, sai a gode wa Allah. Ba ma ihu muna kiɗe-kiɗen kalmomi marasa abin nan. Hakan nan kuma wanda aka jarrabe shi, kar ya yi ihu, ya yi ta kuka, har yana cewa dangan gidansa ya rushe, yana yayyage rigar shi, in mace ce tana tsefe gashin kanta, to duka wannan babu a musulunci. Mu cewa aka yi, in damuwa ta zo, ɗanka da kake jin daɗi, ko wani amini naka, ko wani shugaba naka, in Allah ya karɓi ransa, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da muka ce, aka ce mu ce kenan. Wanda duk ya faɗi wannan, to za a canza masa fiye da abin da ya rasa. Saboda haka mu musulmi, rayuwar mu tana da ban sha'awa. Don haka muna godiya ga Allah, muna ƙara godiya ga Allah, muna ƙara godiya ga Allah. Allah ya zauna da Najeriya lafiya, kuma Allah ya taimaki mutanen INEC. Alamu sun nuna lalle su mutanen ƙwarai ne masu adalci. Kuma jami'an tsaro da su nake ƙare jawabi na yanzu.
Muna musu addu'o'i daga kan 'yan sanda, sojoji da duk wani wanda yake jami'in tsaro. Wallahi gaskiya fi sabilillahi sun yi tsara. In ba dan haka ba akwai wawaye marasa hankali. Wani in ya ga zai faɗi, banda faɗa ba abin da yake nema, banda rayu ga mutane ba abin da yake nema. To jami'an tsaron nan Allah ya taimake mu da su, sun tsare mana rayukanmu da dukiyoyinmu da mutuncinmu da lafiyarmu. To muna roƙon Allah tabaraka ta'ala, zaɓuɓɓukan da suka rage Allah ya sa mu yi lafiya, waɗanda kuma muka gama Allah tabaraka ta'ala ya sanya albarka. Wannan da ka ce.
Ɗan baba. Ɗan baba. Abubuwan hajiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم. Sunana Aliyu Alhassan Sange, sakataren majalisar malamai ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa ya masa rahama. To alhamdulillahi, a wannan aiki da ya doso ƙasa ta Najeriya kuma gashi an fara, shine wannan zaɓe da aka yi na ainihin ranar 25 ga watan 2 miladiya 2023. To alhamdulillahi, jagoranmu, shugabanmu a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya yi kira a kan zaɓe, ya yi kira a doshi wajen zaɓen nan da manufar a zaɓi musulmi inda suka yi dandazo, Muslim Muslim ticket. Kuma wannan kira da ya yi ya dace da dokokin Najeriya, musulunci na ciki. Saboda haka abin da ya yi ‘yancinsa ne, kuma kowa ma yana da nasa ‘yancin. To ya yi amfani da ‘yancinsa ya kira mu, mu kuma mun yadda. Saboda haka kuma wannan nasarori da Allah ya nuna mana a cikin wannan zaɓen, muna yi wa Allah godiya. Kuma kamar yadda jagororinmu suka yi kira, to idan aka yi nasara ga mutumin kirki, to gode wa Allah yake yi, baya hauragiya ya yi hargowa, ya yi buge-buge, ya kone-kone, sai dai a gode wa Allah a kuma kwantar da hankali. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar mana da nasara. Kuma kiran da jagoranmu ya yi, Allah ya masa albarka. Alhamdulillah, har zuwa yanzu rahotanni da ake bayarwa na zaɓe, ainihin kiran da jagoranmu ya yi shine yake gaba, wato Muslim Muslim ticket wanda Alhaji Ahmad Bola Tinubu yake jagoranta da shi da Kashim Shettima. Allah ya tabbatar mana da wannan nasara. Assalamu alaikum. Dan baba ba ta bargaza.
Ba ta bargaza.
Wasan ba.
Na riga makala masa guda ɗaya ne.
Dai.
Kamar aka faɗi matsayin kana in kasa daga zaɓe.
Ba damu.
Ya ba malama.
To malam. To alhamdulillah. Ci gaba. To bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu
ala nabiyil karimi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, sunana wato Bala Yusuf Idris, kuma ma'aji na Izala na ƙasa baki ɗaya. Abinda nake so na fara da shi cewa ina yawa Allah yabo da godiya da wannan ni'ima da imana na wannan kira da jagoranmu ya yi na cewa mu yi mu yarda mu zaɓi musulunci. To Allah ya taimake mu, mun yi da'a, mun zaɓa, kuma in Allah da mun yi nasara. Muna kira ga ina yin kira, ina kuma yin addu'a ga duk wanda ya bada goyon baya a wannan aka wannan aikin da shi, maza da mata, wani ma ba musulmi bane ya goyi bayan wannan kiran. To ina yin addu'a, Ubangiji Allah ya wa kowa albarka, Allah ya taimake mu. Ina roƙon Allah, sauran malama suka rufe baya akan wannan kira na musulunci, ina roƙa musu Allah, Allah ya musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Su kuma jagorori da muka zaɓe su, Allah mun roƙe ka, wato ka taimake su, ka musu jagora a cikin abin da su na al'amura na ƙasa. Allah ka zo da wannan ƙasa ta mu lafiya. Jami'an tsaro da suka ba da haɗin kai da komai ake wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ita hukumar zaɓe ta ƙasa muna yaba mata, Ubangiji Allah ya taimake su, jajircewa suka yi suke yin abu da gaskiya a ciki, Ubangiji Allah ka taimake su, ka ƙara musu albarka, ka sa su yi wannan aiki lafiya, mu samu nasara. Allah ka zo da wannan ƙasa ta mu lafiya. Duk wani mugun mutum da ya zo a gefe yake ganin ya kamata a kawo damuwa, to Allah ya mai da damuwar kansa. Mu Allah ya zo da mu lafiya, ya zo da mu lafiya, ya sanya ya ƙara ƙasar mu albarka, ya taimake mu. Malam, jagoranci da malam yake mana, Allah ya ƙara wa jagoranci albarka, ya ƙara wa jagoranci albarka. Ubangiji ya taimake, Allah ya taimake shi. A Sheikh Ismail bin Zakariya da ya kafa wannan ƙungiya ta Izala ya koma ga Allah, da shi da malamin tauhidi, muna roƙa musu Allah, Allah ya musu rahama, Allah ya musu jin kai. Kai kuma malam da kai wannan aiki, muna roƙon Allah, Ubangiji Allah ya sa idan na farkon ya gama lafiya, kai ma Allah sa ka gama lafiya. Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka, Allah ya baka tsaro da kare, ya ƙara maka imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai saka da alkhairi. Allah saka da saka da.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A sunana Idris Sa'id Malwa, sakataren gudanarwar wannan kungiya Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, a ƙarƙashin jagorancin shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Idan ban manta ba, kafin zaɓen nan watanni 6, jagorancin wannan kungiya ya yi ta iya ƙoƙari mu je mu yi rajista. Wanda ba su yi rajista ba su je su yi, aka yi nasarar wannan rajista. Yanzu fa tun da an yi rajistan nan an yi nasara, an ga ya yi kyau, to yanzu sai ya dawo ya ce to mu taru mu koma Muslim Muslim ticket. To idan kai ya zamanto bai zamanto kai musulmi baka bi ba, wadda ba musulmi ba kuma ya gane gaskiyar wannan al'amari ya bi, to wannan abin an yi baya ba zane. Muna fata duk abin da malam yake yi, Allah ya taimake shi a kai, kuma gashi cikin yardan Allah abin ya nuna gaba ɗaya muna samun nasara. Don haka daga ƙarshe ina kira ga 'yan jarida da sauran mutane waɗanda suke ƙoƙarin su ga ana yayata waɗannan abubuwa, to su yi ƙoƙari kar su rinka fusatar da mutane cikin jawabansu, ko kuma su yi jawaban da za su ja hankalin mutane su koma kan abin da ba daidai ba. Muna fata Allah ya taimake mu, kuma Allah ya ba mu nasara, ƙasar nan Allah ya zauna da ita lafiya. Assalamu alaikum.
Ai da Hausan dai ai. To alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala khairu khalqillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muna godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya nuna mana wannan lokaci ƙarƙashin jagorancin mu shugabanmu mai tausaya mana, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya ƙara masa jagoranci da imani. Allah yadda yake tausaya mana ka tausaya masa, yadda ya damu da al'amuran addinin musulunci a mataki na duniya, Allah ka damu da al'amuransa. Shugaban ya yi kira mai zaɓi musulmi da musulmi, kuma mun ansa da sunan Allah, kuma Allah ya bamu nasara, muna wa Allah godiya. Muna amfani da wannan dama da aka bani da kuma godiya da bani damar na kira matasa 'yan social media su sani cewar yaɗa abin da zai kawo damuwa cikin al'umma haramun ne a musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Saboda haka yaɗa mugayen maganganu hanya ce ta shaiɗan ta halaka, Allah ka tsare mu. Matasa su san wannan guri yana da mahimmanci ƙwarai, abinda iliminsu da goguwarsu da rayuwa bai kai ba to su yi tuntuɓa, su tuntuɓi magabata kafin yaɗa shi. Ina roƙon Allah wannan nasara da Allah ya ba mu, su shugabanni kamar yadda aka musu nasiha to su nuna mulki na musulunci mulki ne na adalci da misali, kuma ina roƙa musu Allah ya ba da ikon yin haka a kowane mataki. To a wannan gaba zan tsaya a wannan abin da na faɗa daidai, Allah ya sa mu haɗa aladan, wanda yake na kuskure Allah ya yafe min.